Sallar Gani sallah ce da garin Gumel suke gabatarwa duk shekara. A ranar 5 ga watan 9 na 2025, wanda ya daidai da 12 ga watan 3 1447, aka fara gudanar da wannan shagali na sallar Gani ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu. Taron ya samu kyakkyawan shiri inda mutanen gari suka yi dafifi don kallon hawan sarki da tawagarsa. Hausa Bakwai ta samu damar tattaunawa da wasu daga cikin mutanen garin, inda suka bayyana farin cikinsu da zuwan wannan rana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashar Habu Suriya daga nan garin Gumel. A wannan biki yake na al'ada na sallar Gani wanda ake yi duk shekara, wanda ya karance kuma ya daidai da ranar da aka haifa Manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda ake yi sa ranar Maulidi. Biki da ake na al'ada wanda aka faro asali daga kakanni suka suka wata can baya. Biki da ake yin sa a masarautu guda uku a Najeriya muka sani cewa ana yin sa a ƙasar Gumel, ƙasar Hadeja da kuma ƙasar Daura. Saboda haka biki da ake raya al'adu wanda mutane sun yawa ba su gida ba suna zuwa domin a sada zumunci, a yi abubuwan da sauran suka daga saba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Usman Shafi'u Mana da ke garin Gumel, jihar Jigawa, Najeriya. Shi wannan taro dai taro ne na bikin sallar Gani da aka saba yin shi a garin Gumel duk shekara, wanda 12 ga watan Maulidi shine ake yin shi. Taro ne da ya samo asali tun daga kakanninmu har zuwa yanzu. Biki ne da ake hawa manyan dawaki, mai martaba ya fito tare da 'yan majalisar sarki ya fito a nishaɗantar da mutane da baki da kuma 'yan gari ma baki ɗaya. Gaskiya wannan rana ce da kowane ɗan Gumel yake alfahari da ita, da ma baki da suke zuwa daga sassa daban-daban. Abubuwa ne da suke ƙayatar da al'umma da kuma muke jin cewa Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan lokaci. Biki ne da muke alfahari da shi a matsayin mu na 'ya'yan Gumel wanda muka gada iyaye da kakanni. Wannan kaɗan ne. Ni ma ina godiya. Ina godiya masha.
Sunana Zara Umar, ni nan 'yar Gumel ce cikakkiya kuma jikar sarki, 'yar gidan hakimi.
Wani irin farin ciki da wannan?
A ina cikin farin ciki sosai. Wannan abu ne da duk sai shekara yake faruwa. Inda ka gan mu mun yi kwalliya domin mu bayyana farin cikin mu, mu ga sarki, mu gan shi, saboda wannan abu ne an tanada shi dama duk shekara. A kowace shekara kuma mu muna marhaba don wannan ita ce kamar babban sallar mu a wurin mu. Insha Allah muna farin cikin wannan shekara da ta gewayo, kuma Allah ya ƙara sarki lafiya.
Ko iya kallon sarki ne ke mutuwa da 'yan mata ko dai akwai wani abu?
A akwai mutane da yawa, akwai baki daga wurare, daga Nijar, Maiduguri, ko ina, nationwide ne, har da 'yan Kamaru suna zuwa su gani.
Abin da nake yi, iya kallon sarki ne ke fitowa da 'yan mata ko akwai wani abu bayan?
A akwai, har kana so ka samu mijin aure daga nan, za ka samu mijin aure. Sai ka tafi can wata ƙasar ka yi aure ma. In ka haɗu da ɗan Maiduguri ka yi aure, kaga an ƙara samun expansion na rayu na family. Ni ma na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau Allah ya kamu shekara ta 2025 a bikin Gani, wanda muke fatan alkhairi ga baki da suka zo kallo. Allah mai da kowa gida lafiya, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Sunana Umar Ali Umar Gumel Zaki. Ina na'am. A ai ba abin ba da kwatankwaci ai. Ai da gani na ma ba sai ka na gaya ma ina farin ciki ba. Ko ba haka bane ba? Kai ma ka san ina farin ciki. So alhamdulillah, ku ma da kuka zo lafiya yan jarida, muna muku fata alheri, muna kuma yi muku godiya. Eh, Allah tabbatar da alkhairi, Allah ƙara basira. To Hausa Bakwai, Hausa Bakwai tamu ce kuma taku ce.
Bayan Mai Martaba Sarki ya gama kammala zagaye garin, inda ya dawo ƙofar fada ya zauna don karɓar gaisuwar 'yan majalisun masarautar. Bari mu je mu ji gaisuwar 'yan majalisun.
Mai girma shamaki mai martaba sarki Alhaji Abdullahi. Jama'a, a gyara da Allah. Kuma yanzu ma ɗaya bayan ɗaya ne domin su gabatar da jahi ga mai martaba sarki Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani Suwaye. A yanzu magaran da girma magaran ce take zuwa a halin yanzu ta jahi ga mai martaba sarki. A duba yadda tsarin mai Hajiya Binta Magaram ta mai martaba sarki, hawa ya kyau, hawa ya kyau. Kuma ce kadai take da Magaram a dukkanin masarautun nahiyar Afirka. To a halin yanzu bayan wannan tawaga ta Magaram, sai kuma wato mahaya za su ci gaba da karɓar jahi. To Allah a buɗa. To a halin yanzu mai martaba sarki tuni ya riga ya karɓi jahin dukkanin mahaya. Bayan cikin gida, wakilin mai girma waziri, a dago kafa, a dago kafa. Lokaci da farko Salisu Garika. A kamar yadda ake iya gani, wannan tawaga ce ta wakilin mai girma wazirin Alhaji Adamu Muhammad, wanda Alhaji Faruku Adamu Muhammad shi ne wanda ya zo ya gaisuwa ga mai martaba sarki, kuma shi ya wakilci mai girma wazirin Gumel. A wannan kuma wakilin mai girma makaman Gumel ne, ga shi ne shi ma yake tafe a daidai wannan lokaci. An gaishe ka a mai girma sarkin Fulanin Gumel, a Alhaji Dahiru Musbahu, a hakimin Ɗan Zomo, shi ne yake tafe daidai wannan lokaci, shi ma zai gaisuwa ga mai martaba sarki. Mai girma sarkin Fulani, hawa ya yi kyau mai girma sarki. A duba shi ma yadda tsarin nasa, ɗaya daga cikin yan majalisar mai martaba sarki, mai girma sarkin Fulani Gumel, hakimin Ɗan Zomo, hawa ya kyau, Alhaji Ashiru Musbahu shi ne gaisuwa da dawakin tsakar gida, hakimin Mai Gatari shi ne shi masa yake sarkin dawakin tsakar gida. Har yanzu tawagarsa ce take wucewa. A duba a gani, a duba yadda tsarin nasa yake. Wannan tawagar sarkin dawakin tsakar gida kenan. Ga ita shi ne ke tahowa. A duba yadda ya shigarsa da kuma yadda tsarin nasa yake. Dokin nasa an yi masa wani ado da shagala. A duba a gani, sarkin dawakin tsakar gida Alhaji Sani Alhassan, hakimin Mai Gatari. A bari mu mai abin magana ga jami'in yada labarai Mutaka na Babi domin ya tofa albarkacin bakinsa. Mutaka, gare ka.
To masha Allah, a dan Jummai da sauran abokan aiki, kusan yau rana ta farko a wannan masarauta ta Gumel inda ake gabatar da wannan biki na sallar gani. Kuma tuni mai martaba sarki ya riga ya gudanar da rangadi na wannan rana, kuma ya zo ya zauna yana sauraron manyan hakimai da yan gaisuwa da sauran mahaya da wato. Kusan zan miƙa wannan abin mahaya domin yin gaisuwa ga mai martaba sarki, wato Alhaji Abbas Muhammad. Alhaji Abbas Muhammad shine dan da martaba Gumel, kuma ga shi na gaisuwa ga mai martaba sarki kamar yadda kowane hakimi yake kawo gaisuwa ga mai martaba.
Gaishe ka mai girma ɗan darman. Gaishe ka mai girma ɗan darman. Hawa Ahmed Muhammad Sani shi ne yake tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma Tafidan Gumel, mai girma Tafidan Gumel shi ne yake tafe a daidai shi ma kuma a duba yadda nasa tsarin yake, a duba yadda nasa tsarin yake. Mai girma Tafida, mai girma Tafidan Gumel, hakimin Yalawa. Wannan duka tawagarsa ce, duka a duba a gani. Hada wani mai wasa da wuta a cikin tawagar tasa. A yi hankali mai wasa da wuta. Ga garkuwar a Tafida shi ne ke gaisuwa daidai wannan lokaci. A duba a ga tsarin.
A duba yadda nasu tsarin yake. Mai girma Tafidan Gumel, mai girma Tafidan Gumel, mai girma Tafidan Gumel, Alhaji Ibrahim Ahmed Muhammad Sani a shi ne yake tafiye a daidai wannan lokaci, hakimin Yalawa. Tafi da hawa ya yi kyau. A duba yadda nasu tsarin yake. Hakimin Yalawa, Alhaji Ibrahim Ahmed Muhammad Sani, mai girma Tafidan Gumel. Tafi da hawa ya yi kyau, Allah ya maimaita mana. A duba yadda nasu tsarin yake shi ma. Hawa ya yi kyau. Alhaji Abdulhakim Hakim Madana, mai girma ɗan Wato, shi ma ga nasa tsarin, a duba a gani. Alhaji Abdulhakim ga shi na a kan wani farin doki, a duba yadda tasa shigar take shi ma. A duba yadda a tasa shigar take. Mai girma ɗan Wato, mai girma ɗan Wato, hawa ya yi kyau ɗan Wato, hawa ya yi kyau ɗan Wato. Gaishe ka ɗan Wato, hawa ya yi kyau ɗan Wato, Allah maimaita mana. Mai girma ɗan Wato. Baya kuma sai mai girma Majan Gumel, Dr. Yakubu Ahmed Sani, shi ne yake tafiya a daidai wannan lokaci. Shi ma ku duba ku ga yadda nasu tsarin yake. A duba a ga yadda nasu tsarin yake shi ma. Lallai hawa ya yi kyau mai girma Maji, mai girma Majan Gumel. Tuni na hango shi, gashi nan yana wasa da doki, zai ƙara so rumfar manyan baki domin ya gaisuwa ga mai martaba sarki. Mai girma Maji, a ƙara so, a ƙara so mai girma Maji. Hawa ya yi kyau mai girma Maji. Sai a duba shi ma yadda nasu tsarin yake. Alhaji Kabiru Alhassan, mai girma ɗan Isan Gumel, hakimin Nasarawa, shi ma ga yadda nasu tsarin yake. Mai girma ɗan Isa, gashi na ya taho domin ya gaisuwa ga mai martaba sarki da sauran manyan baki. Mai girma ɗan Isan Gumel, hawa ya yi kyau mai girma ɗan Isa, Allah ya maimaita mana. Bayan ɗan Isa sai kuma mai girma Zannan Gumel, mai girma Zannan Gumel, Alhaji Babandi. Alhaji Babandi mai baki shi ne a mai girma Zannan Gumel, gashi nan ya taho shi ma ya gaisuwa da mai martaba sarki. A gaishe ka mai girma Zanna, gaishe ka mai girma Zanna. Mai girma Sadaukin Gumel, Alhaji Abba Muhammad Adamu, shi ne ke tafiya a daidai wannan lokaci. Mai girma Sadaukin Gumel, mai girma Sadaukin Gumel, shi ma ku duba yadda nasu tsarin yake. Mai girma Sadaukin Gumel, Alhaji Abba Muhammad Adamu, shi ne yake tafiya a daidai wannan lokaci. Mai girma Sadaukin Gumel, a ɗago ƙafa mai girma Sadauki, mai girma Sadaukin Gumel, mai girma Sadaukin Gumel, ma sarkin bai, tawagar mai girma sarkin bai ita ce take tafi. Gaishe ka mai girma Sadauki. Sarkin bai, wannan wakilin mai girma sarkin bai kenan, wakilin mai girma sarkin bai Gumel, shi ne zai gaisuwa a daidai wannan lokaci ga mai martaba sarki da kuma a sarkin Gaggawan Abba Kule Santaral da ke Ghana. Ya iyo tattaki tun daga Ghana ya taho ya kawo ziyarar ganewa ido da kuma kawo ziyarar ban gida ga mai martaba sarki domin ya ganewa idonsa yadda wannan sallah za ta wakana a wannan masarauta. Alhaji Armaya Suleiman shi ne yake zaune a cikin wannan rumfa. Muna kuma tare da mai girma Alhaji Bashir Muhammad Gumel, sanata, shi ma yana cikin wannan rumfa, muna tare da shi, ɗaya daga cikin 'yan majalisa na mai martaba sarki. Akwai kuma mai girma ciyaman na wannan karamar hukuma, shi ma muna tare da shi. To wannan tawaga ce ta mai girma sarkin Yarabawan Gumel. A duba a ga shi ma yadda nasu tsarin yake. Mai girma sarkin Yarabawan Gumel. To wannan ita ce gaisuwar ta al'ada. Sun yi suna gaisuwa ga mai martaba sarki. A duba yadda shi ma nasu tsarin yake. Mai girma sarkin Yarabawa.
Gaishe ka sarkin Yarbawa, Kabiyesi, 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 hawa ya yi kyau sarkin Yarbawa. Ya da a duba a gani, wannan duka tawagar ce. Sai dai a can wannan a mutanen history and culture ne na jihar Jigawa, wanda dama duk shekara su suke a dafe masa gaba, suke zagaye a kowace shekara a wannan masarauta a bikin sallah ta gani. Hawa ya yi kyau. Hawa ya yi kyau. To a tashi a yi gaba, a bar dawaki su ƙaraso. A yi gaba, hawa ya yi kyau. A yi gaba, a yi gaba, a bar dawaki su ƙaraso. Yan dawaki su ku ɗago kafa. A ɗago kafa yan dawaki, a ɗago kafa. Sai kun yi gaba yan dawakin ku za su taho. Ku yi gaba da Allah. Tawagar mai girma a jihar Gumel, Alhassan M Habu, ga su nan su ne har yanzu suke wucewa. Tawagar mai girma a jihar Gumel, hawa ya yi kyau. A ɗago kafa mutanen ajiya, a ɗago kafa mutanen ajiya. Hawa ya yi kyau mutanen ajiya, a ɗago kafa. Lokaci yana ja, a ɗago kafa. To har yanzu dai su ne suke wucewa. Tawagar su ce mun ga rukuni sahu sahu ya kai sahu uku na dawaki, kuma da adon da aka masa wannan ya sha bamban da wannan. Mai girma a jiya Alhaji Alhassan shi ma a bisa dukkan alamu wakilin sa ne ya hau a madadinsa. Wakilin mai girma ta da wannan masarauta, mai girma sa'in Gumel, Alhaji Sani Abdullahi, gashi ne shi ne ke gaisuwa da takobin tsirara. Mai girma sa'i, mai girma sarkin yamma, mai girma sarkin yamma, hakimin gada, shi ne ke a gaisuwa a wannan lokaci. To kuma sai kuma tawagar mai girma walin Gumel, ita ce take tafiya a daidai wannan lokaci, hakimin ɗan Alhaji Abba Almu Idris. A duba a gan shi ma yadda nasu tsarin yake. Mai girma walin Gumel, Alhaji Abba Almu Idris, mai girma walin Gumel, mai girma walin Gumel shi ne ke gaisuwa a daidai wannan lokaci da martaba sarki da kuma sauran manyan baki. Mai girma walin, hawa ya yi kyau. Mai girma wali, hawa ya yi kyau. Allah ya maimaita mana. Hawa ya yi kyau mai girma wali. Baya kuma sai a wakilin arewan Gumel shi ne ke tafi a daidai wannan lokaci. Wakilin arewan Gumel a shi ne shi tawagar mai girma sarkin arewa take. To a jata a hankali a tafi, a jata a hankali, a jata a hankali. To ga mai girma sarkin arewan Gumel nan, Alhaji Ahmed Zakar Muhammad, hakimin Albasu, shi ne ke gaisuwa ga mai martaba sarki. Mai girma sarkin arewa, hawa ya yi kyau mai girma sarkin arewa, Allah maimaita mana. Mai girma hakimin Gumel Arewa, Alhaji Sani Ahmed Babani, ga shi nan wakilin sa ne ke tafiya a daidai wannan lokaci zai gaisuwa ga mai martaba sarki. Hakimin Gumel Arewa kuma ɗaya daga cikin yan majalisar mai martaba sarki. A gaishe ka wakilin ɗan Amurka Gumel, hawa ya yi kyau. Da kansa sai yanzu ya ƙaraso. Ga magajin da kansa ya ƙaraso zai gaisuwa ga mai martaba sarki. A gaishe ka magajin gari, an gaishe ka magajin gari, hawa ya yi kyau magajin gari. A ɗago kafa mutanen Mayaƙi, a duba shi ma irin nasa tsarin a gani. Mai girma Mayaƙi, a duba irin nasa tsarin shi ma. Mai girma Mayaƙi, Alhaji Usman Tsirara yana gaisuwa ga mai martaba sarki kuma yana rantsuwa. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Baya kuma sai mai girma maji daɗin Gumel, bisa mai martaba sarki, wanda shi ma muna tare da shi a nan a cikin rumfa, shi ne wakilin sa ne ke hau a yake tafiya a wannan lokaci. Aminu AA shi ne ke a gaisuwa ga mai martaba sarki, wakilin ɗan iyan Gumel. An gaishe ka a wakilin ɗan iya. Baya kuma sai maji daɗin shi ne yake tafe.
Gaba. To ga mai girma Maji Daɗin Gumel, Alhaji Murtala Aliyu, kuma a sakatare na majalisar mai martaba sarki, shi ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki a daidai wannan lokaci. An gaishe ka a Maji Daɗi, an gaishe ka Maji Daɗi, hawa ya yi kyau, hawa ya yi kyau Maji Daɗi. An gaishe ka Maji Daɗi, hawa ya yi kyau Maji Daɗi. A duba yadda na Hawa ya yi kyau uban doma. Alhaji Babandi Musa Adamu. Gashi nan tafe, zai zo gaisuwa ga mai martaba sarki. Mai girma Durbin Gumel. Ku ba shi guri, ku ba shi guri. To a duba yadda nasu tsari yake, mai girma Durbin Gumel, Alhaji Ahmed ya zo ya gaisuwa ga mai martaba sarki. Hawa ya yi kyau mai girma Durbi. Hawa ya yi kyau mai girma Durbi. Hawa ya yi kyau mai girma Durbi. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. A ja doki a yi gaba, a yi gaba, wata tawaga ta taho. Mai girma Durbi, hawa ya yi kyau. Hawa ya yi kyau mai girma Durbi. Kusan mai martaba sarki, mai girma Marafan Gumel, a duba yadda nasa shi ma tsarin yake. Mai girma Marafa, hawa ya yi kyau. Hawa ya yi kyau mai girma Marafa. Madaka. Marafan Gumel. A gaishe ka a wakilin Marafa. Hawa ya yi kyau wakilin Marafa. Marafan Gumel Alhaji Bello Ado. Alhaji Ahmed Buhari. Magatakarda, Alhaji Ahmed Buhari, magatakarda mai martaba. Magatakarda, shi ma ku duba yadda nasu tsarin yake. Magatakarda. Alhaji Ahmed. To, a duba a gani har yanzu tawagar mai girma magatakarda ce take wucewa. A duba a gani yadda tsarin sa yake, Alhaji Ahmed Buhari, mai girma magatakardar Gumel. Har yanzu mutanen sa ne suke wucewa. Rukuni rukuni. To ga shi nan yana tafe. Mai girma magatakarda, Alhaji Ahmed Buhari. Ku buɗa masa ya zo ya gaisuwa ga mai martaba sarki. A buɗa masa ya zo ya gaisuwa ga mai martaba sarki. Shi ne yake tafiya, a duba a ga nasu tsarin shi ma. Ta zuwa Sarkin Sudan. Ga shi nan tafe zai zo ya gaisuwa ga mai martaba sarki. An gaishe ka Sarkin Sudan. An gaishe ka mai girma Sarkin Sudan. An gaishe ka mai girma Sarkin Sudan. Alhaji Tahir Abdullahi Gumel, hawa ya yi kyau. Alhaji Shehu Usman Aliyu, 'Yan Ɗakan Gumel, shi ma ga irin nasa tsarin. A duba a gani, turka shi. Mai girma 'Yan Ɗaka. Wannan ita ce tawaga ta mai girma 'Yan Ɗakan Gumel. Mai girma 'Yan Ɗaka. Alhaji Shehu Usman Aliyu, mai girma 'Yan Ɗakan Gumel, shi ne ke yin gaisuwa ga mai martaba sarki. A duba yadda shi ma irin nasa tsari ne. Hawa ya yi kyau mai girma 'Yan Ɗaka. Hawa ya yi kyau mai girma 'Yan Ɗaka. A duba yadda nasa tsarin yake. Hawa ya yi kyau mai girma 'Yan Ɗaka. Allah ya maimaita mana. Hawa ya yi kyau mai girma 'Yan Ɗaka. Baya kuma sai tawagar mai girma Dokajin Gumel, hakimin Gagarawa, yake tafiya a daidai wannan lokaci. A gaishe ka wakili, hakimin Gagarawa, Alhaji Kabiru Usman Dokajin Gumel, gashi nan shi ne da kansa, gashi nan ya taho ya gaisuwa ga mai martaba sarki, a bashi guri. An gaishe ka mai girma Dokaji, an gaishe ka mai girma Dokaji, hawa ya yi kyau. Hakimin Gagarawa Alhaji Kabiru Usman, hawa ya yi kyau mai girma Dokaji, hawa ya yi kyau mai girma Dokaji. Allah ya maimaita mana. Alhaji Bala Muhammad Sani, hakimin Galadi, shi kuma mai wuce tawagarsa, a duba a ga yadda na Galadi. To a duba shi ma yadda nasu tsari yake. Mun ga dawaki rukuni rukuni sun wuce, har yanzu shi muke jira maga karasowarsa rumfar manyan baki domin ya yi gaisuwa ga mai martaba sarki, mai girma sarkin kudu. A ɗago ƙafa mai girma sarkin kudu. Mai girma Ciro, tawagar mai girma Ciroman Gumel. A ɗago ƙafa a tawagar mai girma Ciroma. Mai girma Ciroman Gumel. Ga wakilinsa nan, wakilin mai girma Ciroman Gumel. Hakimin Bosuwa, Profesa Lawan Ahmed Muhammad Sani. Ga wakilinsa, an gaishe ka wakili. An gaishe ka wakili. Wakilin mai girma Ciroman Gumel, hakimin Bosuwa, kuma ɗaya daga cikin yan majalisar mai martaba sarkin dawakin tsakar gida. A sarkin dawaki mai tuta. Afuwan, sarkin dawaki mai tuta. Sarkin dawaki mai tuta, shi kuma wannan ita ce tawagarsa, a duba a gani. A ga yadda nasu tsarin yake. Sarkin dawaki mai tuta, Alhaji Abba Ibrahim Gumel, gashi nan shi ne yake tafe zai gaisuwa. Alhaji Abba Ibrahim Tahir. A ƙara so a yi gaisuwa ga mai martaba sarki. Sarkin dawaki mai tuta. Hawa ya yi kyau sarkin dawaki. Hawa ya yi kyau sarkin dawaki. Alhaji Abba Ibrahim Gumel. Hawa ya yi kyau. Shi kuma a wakilinsa ne, wakilin ɗan madamin Gumel. Alhaji Abba shi ne hau a madadin ɗan madami. An gaishe ka wakili. Gaishe ka wakilin ɗan madami. Gaishe ka wakilin ɗan madami. Gaishe ka wakilin ɗan madami. Masha Allah, hawa ya yi kyau. Mai girma Kacallan Gumel. Mai girma Kacallan Gumel. Wannan duk tawagarsa ce, a duba gani dawaki rukuni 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 da suke wucewa. Mai girma Kacallan Gumel. Mai girma Kacallan Gumel. Alhaji Sani Ibrahim. Mai girma Kacallan Gumel. Hakimin Jeji. Alhaji Sani Ibrahim. Har yanzu tawagarsa ce take wucewa, a duba yadda nasu tsari yake. Mai girma Kacallan Gumel. Don Allah, ai ban gane shi ba. Ga mai girma Kacalla nan, shigar da yayi shiga ce ta mutanen Borno. A duba a gani, mai girma Kacalla, mai girma Kacallan Gumel. Kacallan Gumel. A duba a gani a tsari. Mai girma Kacallan Gumel. Hawa ya yi kyau mai girma Kacalla. Ya yi shiga ta mutanen Borno. Ya yi gaisuwa ga Kacalla. Kacalla yana gaisuwa ga mai martaba sarki. Hawa ya yi Alhaji Babangida shi ne ke gaisuwa ga mai martaba sarki. Mai girma wakilin a Kusajiya shi ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki kuma ya zo ya zauna. Mai girma accountant general na jihar Jigawa, barka da zuwa. Talba. Mai girma Talba, hawa ya yi kyau mai girma Talba. To, mai girma Talban Gumel. Ciroman Talba shi ne hau a madadin Talba, ga shi yana gaisuwa ga mai martaba sarki. Wakilin Talba, hawa ya yi kyau wakilin Talba. Gaishe ka wakilin Talba, hawa ya yi kyau.
Shi ne yake tafe a daidai wannan lokaci, mai girma ɗan masanin Gumel, Alhaji Ahmed Ibrahim. Mai girma ɗan masanin Gumel, Alhaji Ahmed Ibrahim. Wannan tawagar ce take tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma ɗan masani. Gaishe ka ɗan masani. Hawa ya yi kyau, mai girma ɗan masani. Mai girma ɗan masani. Alhaji Ahmed Ibrahim Idris shi ne ke tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma ɗan masani. Alhaji Ahmed Ibrahim Idris shi ne ke gaisuwa ga mai martaba sarki. An gaishe ka ɗan masani. Hawa ya yi kyau ɗan masani. Hawa ya yi kyau ɗan masani. Hawa ya yi kyau ɗan masani. Tawaga ta gaba kuma a tawaga ce ta mai girma Cigarin Gumel, Alhaji Kabiru Ahmed na Mene, shi ne ke tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma Cigarin Gumel. Mai girma garkuwar Gumel, Major General MT Ibrahim, mutanen sa ne suke ta wasa a cikin wannan fili. Mai girma garkuwar Gumel, mai girma garkuwar Gumel, a ɗago kafa tawagar garkuwa, a ɗago kafa tawagar garkuwa. Mai girma garkuwar Gumel, a duba shi ma yadda nasu tsarin yake. Mai girma garkuwar Gumel, Major General MT Ibrahim, ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba sarki, shi ne yake tafiya a daidai wannan lokaci. Mai girma a garkuwar Gumel, mai girma garkuwar Gumel, har yanzu tawagar su ce take wucewa. A duba shi ma yadda nasu tsarin yake. Dawaki rukuni rukuni ga su yadda suke wucewa a daidai wannan lokaci. Mai girma garkuwar Gumel, gashi nan, mai girma garkuwar Gumel, Major General MT Ibrahim retired, gashi nan shi ne zai ke gaisuwa ga mai martaba sarki. Gaishe ka garkuwa, garkuwa ya yi rantsuwa, ya rantse a gaban mai martaba sarki. Ko yau ko gobe, garkuwa ya fito kuma ya rantsuwa ga mai martaba sarki. Ko gobe, gaishe ka garkuwa, hawa ya yi kyau mai girma garkuwa, hawa ya yi kyau mai girma garkuwa, mai girma garkuwa. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba sarki, garkuwa ya shirya, a shirye yake mai girma garkuwa. Na Kano Umar, gashi nan wakilin mai girma Turaki, ya matso ya gaisuwa ga mai martaba sarki. A matso a yi gaisuwa ga mai martaba sarki. Wakilin mai girma Turakin Gumel shi ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki. An gaishe ka wakilin Turaki, an gaishe ka wakilin Turaki, hawa ya yi kyau. Shi ma ku duba yadda nasu tsarin yake. Gaishe ka wakilin Turaki, hawa ya yi kyau, hawa ya yi kyau. Alhaji Abba Sabo Safiyanu Gumel, ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba sarki, mai girma Ɗan Buram. Gaishe ka Ɗan Buram, gaishe ka Ɗan Buram, hawa ya yi kyau. Mai girma Ɗan Buram ɗan Gumel, hawa ya yi kyau mai girma Ɗan Buram. Alhaji Abba Sabo Safiyanu, hawa ya yi kyau. Kuma hakimin Sule ɗan Tabbar shi ne yake tafe, wakilin Wambai. An gaishe ka wakilin Wambai, hawa ya yi kyau wakilin Wambai. Girma ɗan adala, girma ɗan adala, hawa ya yi kyau mai girma ɗan adala, mai girma ɗan adala, mai girma ɗan adala, hawa ya yi kyau mai girma ɗan adala. An gaishe ka mai girma ɗan adala, an gaishe ka ɗan adala, an gaishe ka ɗan adala, hawa ya yi kyau mai girma ɗan adala. Allah ya maimaita mana. Mai girma ɗan majan Gumel, mai girma ɗan majan Gumel shi ne ke tafe shi ma a daidai wannan lokaci. A duba shi ma irin nasu tsarin. To, hawa ya yi kyau mai girma ɗan majan. A duba nasu tsarin.
Yadda na tsari ne ke ga ɗan maji yana gaisuwa ga mai martaba sarki da manyan baki. Gaishe ka ɗan maji, gaishe ka ɗan maji, hawa ya yi kyau ɗan maji, gaishe ka ɗan maji. Idan ɗan maji ya zo za ka ji ƙamshin turaren wuta domin da shi yake tafiya. An gaishe ka ɗan maji. Mai girma ɗan amana, Alhaji Ahmed Ma'aji Abdulhamid, Alhaji Ahmed Ma'aji Abdulhamid, hawa ya yi kyau mai girma ɗan amana, ɗan amanar Gumel, hawa ya yi kyau mai girma ɗan amana, shi ma a duba a gani na tsari yake. Mai girma ɗan amanar Gumel, hawa ya yi kyau. Allah wakilin iyan Gumel, shi ma a ji a duba a ga yadda na tsari yake. Wakilin iyan Gumel, iyan Gumel. Bayan kuma sai mai girma Shatiman Gumel, shi ne ke tafi a daidai wannan lokaci. Wakilin Shatiman Gumel, a Alhaji Muhammad P. Muhammad, wakilinsa ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki. Wakilin za su taso kamar yadda ke tsari na al'adar wannan fada. Muna kira ga dukkan al'umma da Allah a ja baya. A ja baya. A matsa. Lifidi za su taso da Allah. A ja baya. Na gaban wannan rufaffu a gaban da Allah a matsa. Wato mai girma sarki ya yi tsari ga mai martaba sarki cewar a yanzu mutanen da suna kai sun taso. La ta bi Ibrahim. Sun taso. Ai kawai. An kare gaban rufa don Allah jami'an tsaro. A buɗa. A buɗa, a buɗa. A buɗa. A buɗa, a zauna don Allah. Ai kawai da Allah a buɗa. Sallar gani kenan. Dama haka ta.
A ƙarshe Sarkin Lifidi ya rufe wannan taro da sukuwar dawakai, inda kowanne ya ɗauko dokinsa ya zaburo shi don ainihin a shiga cikin gidan sarki don tarbar sarki a lokacin da sarki zai tashi daga kan kujerarsa zuwa cikin fada. Kada ku manta cewa wannan ita ce ranar farko na wannan biki da ake yi a ƙaramar hukumar a Gumel, inda dawakai suke ainihin sukuwa. To a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau, Allah ya yarda. Sai ku jira mu zuwa gobe in Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashe mu da rai da lafiya. Abubakar Hussein Aramma, Hausa Bakwai, ƙaramar hukumar Gumel daga jihar Jigawa.
An karkare hawa farko a wannan fada.